Wad'ul yumna 'ala al-yusra fi salati, babin da zai yi bayani dangane da ɗaura hannun dama akan na hagu a cikin sallah. Ina ma'anar wannan? Shine kama mutunci da Bahaushe ke cewa. Gashi da ba a mukalla, abinda ake ce ma ɗaura hannu ɗin shine ko dai kai haka ko kuma kai haka. Nan shine ƙirji. To so ake ka ɗau hannayen naka guda biyu, ka ɗauki na hagu ka fara ɗorawa haka, sai ka biyo shi da na dama haka. Jama'a mu kiyaye, ba haka ba, ba a haka. Za mu zo yanzu nan za mu tattauna. Sannan kuma ba a haka ko kuma haka ko haka, duk ba a yi, ba daidai ba ne. Waɗanda suka tabbatar su ne guda biyu, su ne haka, ƙabudu kenan, sai kuma wad'u haka. Da Allah muna fahimta da kyau, haka ya kamata mu rinka yi, kuma haka ya kamata mu rinka karantar da kowa, ba dan kuma saboda hadisan da za mu karanto insha Allah ta'ala. Gashi malam yake cewa: حدثنا نصر بن علي قال أخبرنا أحمد عن العلاء بن صالح عن زرعة بن عبد الرحمن قال سمعت ابن الزبير يقول: صف القدمين ووضع اليد على اليد من السنة. Wannan athari Nasr ibn Ali shine karantar da babban malamin Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malaminsa Abu Ahmad Abdullahi ibn Zubair Zubairi kenan shine karantar da shi. Shi kuma ya ce daga malaminsa Al'ala ibn Salih. To wannan Al'ala ibn Salih mutum ne majhuli, da haka ya kawo wannan isnadi tangarda. An Zur'at ibn Abdurrahman, daga ainihin Zur'at ibn Rahman, shi ma majhul al-hal ne, shi ma ya kawo wannan isnadi tangarda. Qala sami'tu ibn Zubair yaqul, ya ce na ji Abdullahi dan Zubair yana cewa safful qadamain, hada ainihin tattaki a wurin sallah, wa wad'ul yadi ala al-yad, da ɗora hannu akan hannu, min sunna, yana daga cikin sunna. Wannan hadisi bai inganta ba saboda matsalar waɗancan mutane guda biyu, Al'ala ibn Salih da Zur'at ibn Abdurrahman, a matsayin su na majhulai. وبه قال حدثنا محمد بن بكار بن ريان عن هشيم بن بشير عن الحجاج بن ابي زينب عن ابي عثمان النهدي عن ابن مسعود انه كان يصلي فوضع يده اليسرى على اليمنى، فرآه النبي صلى الله عليه وآله وسلم فوضع يده اليمنى على اليسرى. Wannan athari Muhammad dan Bakkar dan Rayyanu shekarantar da Abu Dawud, shi kuma yake cewa daga malamin su Hushaimu ibn Bashir, shi kuma ya ce daga Al-Hajjaj ibn Abi Zainab. Wannan Al-Hajjaj ibn Abi Zainab a kansa ne aka samu matsala da tangardar, an sami ainihin wato ikhtilafi, ma'ana an sami saɓani dangane da nagarta ko rashin nagartarsa a ɓangaren malamai. Wannan malami ya ce kaza, wancan malami ya ce kaza. To daga ƙarshe sai kuma ya zanto ba shi da ƙarfin hadisi, tunda mukhtalafun fihi. Ina fata an gane da kyau. To wannan yasa wannan isnadi ya zama isnadi ne kyakkyawa, shine abin da zaka bar shi kawai. An Abi Uthman an-Nahdi, daga malam Abu Uthman an-Nahdi, wannan shahararren ainihin wato tabi'i ne, shi kuma ya ce an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin ma'aiki tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce annahu kana yusalli, ya kasance yana yin sallah, fa wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra ala al-yumna, sai ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora ta akan wace? Akan ta dama. Kaga kenan me? Kaga sabata juya ta kenan, sai haka. Jama'a mun gane da kyau. Fara'ahu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya gan shi, fa wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, sai annabi ya ɗora masa hannunsa na hagu, ai na dama akan na hagu kenan. Da yayi haka, sai annabi ya ce a ba haka za ka yi ba, haka za ka yi. Ina fata an gane da kyau. To wannan shine tabbatacce, kuma wannan din shine sunna. Ina fata an gane. Malam ya ci gaba da cewa حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا حفص بن غياث عن عبد الرحمن بن إسحاق عن زياد بن زيد عن أبي جحيفة أن علي رضي الله عنه قال: السنة وضع الكف على الكف في Salati tahta surra. Wani athari Muhammad dan Mahbub ya karanta da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce daga malamin su Hafs ibn Ghiyath, shi kuma ya ce malamin su Abdurrahman dan Ishaq ne ya karantar da su, shi ko na'am ya ce daga gare shi, shi kuma ya ce daga Ziyadu dan Zaid. Wannan Ziyadu dan Zaid din mutum ne majhuli, shi ya rugurguje wannan ainihin wato isnadi. Shi kuma ya ce daga malamin sa Abu Juhaifatu Sawa'i, malam Abu Juhaifatu Suwa'i. Aka ce wannan Zaidu dan Ziyadu dan Zaid, aka ce shi kadai ne ya yi riwaya daga Abu Juhaifatu Suwa'i ɗin nan, da haka majhuli ne. Ina fata an gane da kyau. Anna Ali radiyallahu anhu qala, aka ce wai Aliyu ya ce as-sunna, abin da yake daidai a sunna, wad'ul kaffi ala al-kaff, shine ka daura tafin hannu akan tafin hannu. Mun ga haka, mun gani ko? Kaga kun gane ai. Aka ce shine wai sunna, sai ya ce fi salati, a sallah, sai ce tahta surra, sai kuma ƙara kawo wani sabon abu kuma ƙarƙashin cibiyarka. Kaga kenan yaya? Kenan haka sai ka ɗaura akan tumbinka. Innan kama ce za ka hakan ba zai yi ba. Kun gane ai? Kenan me za ka yi haka? To wannan ba daidai ba ne ba. Kamar yadda muka ambata ga daidan nan ko kuma haka. Ina fata mun gane da kyau. Wannan shi kaɗai ne daidai. To wannan athari kamar yadda muka ambata athari ne wanda bai tabbata ba, bai inganta ba. Wannan atharin al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi, haka nan Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, amma dukkaninsu da isnadi wanda yake bai inganta ba. Ina fata mun gane da kyau. وبه قال حدثنا محمد بن قدامة يعني بن أعين عن أبي نضر عن أبي طالوت عبد السلام عن ابن جرير الضبي عن أبيه قال رأيت علي رضي الله عنه يمسك بشماله بيمينه على الرسغ فوق السرة. Wannan akari al-Imam Abu Dawud ya samo shi ne daga malaminsa mai suna Muhammadu dan Qudama dan A'yan, ya ce daga ainihin wato Abu Badr Shuja' ibn al-Walid kenan, shi kuma ya ce daga malaminsa Abu Talut Abdussalam ibn Abi Hazim, shi kuma yake cewa daga malaminsa Ibn Jarir al-Dabbi an abihi, wato Ibn Jarir al-Dabbi shi ya yi riwaya daga wurin mahaifinsa. To Ibn Jarir al-Dabbi ɗin nan ko mutum ne majhuli, baban shi Ghazwan shi ma majhuli ne, da haka isnadin CC condemn ba zai taɓa aiki ba. Qala, sai ce ra'aitu Ali radiyallahu anhu, na ga Aliyu Allah ya ƙara masa yarda, yumsiku shimalahu bi yamini, yana damƙar ainihin wato hagunsa da damansa, alar rusghi, sai ya ɗaura ta akan wuyan hannunsa. An gane? Tahta surra, a kai fawqa surra ko fawqa surra, a ɗan saman cibi kenan, akan me? Akan tumbi dai har yau. Jama'a mun gane wannan hadisin bai inganta ba, bai tabbata ba. Wa qala Abu Dawud, malam Abu Dawud ya ce wa ruya an Sa'id ibn Jubair, an yi riwaya wai an rawaito daga wurin Sa'id dan Jubair, sahabin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ya ce fawqa surra, saman cibiya. Wa qala Abu Mijlaz, malam Abu Mijlaz Lahiq dan Habibi yake cewa tahta surra, ƙarƙashin ainihin wato cibiya. Wa ruya an Abi Huraira, kuma an rawaito daga Abu Huraira, wa laysa bil qawi, ba mai ƙarfi ba ne ba. Kenan hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Abu Dawud malamin hadisi ne, ya hukunta hadisin ma'ana ba sai ka sha wahala ba, hadisi ne wanda bai da ƙarfi. Don Allah mun fahimta da kyau. Da haka wannan hadisi la yasluhu lil amali wala lil ihtijaj, ba za a aiki da shi ba, sannan ba za a kafa hujja da shi ba. وبه قال حدثنا مسدد قال أخبرنا عبد الواحد بن زياد عن عبد الرحمن بن إسحاق الكوفي عن سيار أبي الحكم عن أبي وائل قال قال أبو هريرة أخذ الأكف على الأكف في الصلاة تحت السرة. Abu Dawud ya samu wannan hadisi daga Dan Musarhad dan Musarbal dan Mugharbal, shi kuma ya ce malamin su Abdul Wahid dan Ziyad shi ne ya karantar da su. Shi kuma ya ce daga Abdurrahman dan Ishaq al-Kufi. Wannan mutumin mai rauni ne shi Abdurrahman dan Ishaq al-Kufi ɗin nan, dan haka shi ne dalilin da yasa wannan isnadi ya mutu. Shi kuma ya ce daga malaminsa Sayyaru Abul Hakam, wato Sayyar ibn Wardan al-Anzi kenan, Abul Hakam. Shi kuma ya ce daga Abu Wa'il, Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama kenan. Qala, ya ce qala Abu Huraira, Abu Huraira wai ya ce akhdhul akuffi ala al-akuf, a riƙi ainihin tafin hannu da tafin hannu, fi salati tahta surra, a cikin sallah ƙarƙashin ainihin wato cibiya. To babu shakka wannan shi ma bai inganta ba. Qala Abu Dawud, malam Abu Dawud ya ce sami'tu Ahmad ibn Hanbal, na ji malami na Ahmad dan Hanbali yana cewa yudha'ifu Abdurrahman ibn Ishaq al-Kufi, yana raunata Abdurrahman dan Ishaq al-Kufi. Dalili akan cewa me kenan? Da'ifi ne, ba za a ainihin kafa hujja da maganarsa ba. Na haka wannan hadisi shi ma bai tabbata ba, bai inganta ba. وبه قال حدثنا أبو توبة قال حدثنا الهيثم يعني بن حميد عن ثور عن سليمان بن موسى عن طاووس قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشد بهما على صدره وهو في الصلاة. Wannan athari al-Imam Abu Dawud ya samo shi ne daga malaminsa Abu Tauba Ar-Rabi' ibn Nafi' kenan. Shi kuma ya ce malaminsu Al-Haytham dan Humayd shi ne ya karantar da su. Shi kuma yake cewa daga ainihin Thawr dan Yazid al-Himsi, shi ne ya karantar da su. Shi kuma ya ce daga Sulaiman dan Musa, malaminsa kenan. Shi kuma ya ce daga malam Tawus dan Kaisana, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ainihin tabi'ai. Qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa na'am, ya kasance ya ba'u yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, yana ɗaura hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, thumma yashuddu bihima ala sadrihi, sa'an nan sai ya manne su da ainihin kirjinsa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa huwa fi salati, a lokacin yana ainihin wato sallah. Wannan athari ingantaccen athari ne da al-Imam Nasa'i ya fitar da shi, har yau al-Imam Ibn Majah ya ainihin wato fitar da shi a ainihin wato sunan ɗinsa. Ina fata mun gane wannan da kyau. Da haka abin da yake sunna shine ka ɗau hannayenka guda biyu ka ɗora su akan ƙirjinka, na hagu yana ƙasa, na sama shine na dama. Idan kai haka to kayi abin da yake ainihin wato sunna. Ina fata an gane wannan da kyau. Shi yasa babban malamin musulunci a Sheikh Al-Allamatul Albani a cikin littafinsa na Aslu Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, yake cewa wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance ya ba'u yadahu al-yumna ala al-yusra, yana ɗaura hannunsa na dama akan na hagu haka. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa inna ma'sharal anbiya, ai mu taron annabawa, umirna bi ta'jili fitrina, an umarce mu mu rinka gaggauta buɗe bakinmu, wa ta'khir suhurina, sannan mu rinka jinkirta suhur, wa an nada aymanina ala shama'ilina fi salati, ko mu rinka ɗaura hannayenmu na dama akan na hagu a ainihin wato sallah. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Wannan hadisi yadda ka ji shi yana da hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko, hanyar da al-Imam Tabarani ya fitar a cikin Mu'jamul Kabir, haka nan abin da ya fitar a cikin Mu'jamul Awsat. A Mu'jamul Kabir ya fitar da shi a lambar hadisi na 11,400 da ainihin 85. A Awsat kuma ya fitar da shi a ainihin juz'i na farko, lambar hadisi na 100 a mujallar nasa na farko. Ina fata mun gane da kyau. Qala, da ya zo ma cewa yi حدثنا أحمد بن طاهر بن حرملة بن يحيى قال حدثنا جديد حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث قال سمعت.
عطاء ابن أبي رباح قال: سمعت ابن عباس يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول، فذكره. Wato ga yanda isnadin yake, sai ya ce Ata ibn Abi Rabah ya ce na ji Abdullahi dan Abbas yana faɗin wannan hadisin, sai ya kwararo hadisin da ainihin tsawon shi baki ɗaya. Ina fata an gane da kyau. Don haka wannan hadisi, hadisi ne wanda ba shi da matsala ko kaɗan insha Allahu ta'ala. Hadisi ne wanda lalle lalle za a aiki da shi. Ina fata an gane da kyau. Kuma kamar yadda muka ambata a ɗazu a wani hadisin, wa marra bi rajulin wa huwa yusalli, annabi ya zo wuce wani mutum yana sallah, wa qad wada'a yadahu al-yusra 'ala al-yumna, ya ɗauki ta hagu ya ɗora akan ta dama, fantaza'ahuma ko kuma fantaza'aha, sai annabi ya fincike ta. Ma'ana annabi sai kame ita ta hagu sai ya janye ta, wa wada'a al-yumna 'ala al-yusra, sai annabi ya ɗora ta damar akan ta hagu. Ina fata an gane da kyau. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin juz'insa na 3 a lamban hadisi na ainihin 381, a inda yake cewa: حدثنا محمد بن الحسن الواسطي يعني المزني قال حدثنا أبو يوسف الحجاج يعني ابن أبي زينب الصيقل عن أبي سفيان عن جابر قال فذكره. Sai kwararo hadisin bayan da ya kawo ainihin wato wannan isnadi din. Dangane da abin da ya shafi ɗaurawa akan ainihin ƙirji, sannan kuma da sanya ita wannan tafin ta fara tun daga ina? Wuyan hannu shine ar-rusgh ko? Har ya zuwa kuma ina? As-sa'id. Ina fata an gane. Haka ko kuma haka. Jama'a mun gane? Ga hadisi dangane da haka. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يضع اليمنى على ظهر كفه اليسرى. Annabi ya kasance yana ɗaura hannunsa na dama akan ainihin wato bayan hannunsa, ai tafin hannunsa na hagu. War rusghi was sa'idi, ya ɗaura haka. Kaga tun daga nan muna kallo, nan shine kaf, nan shine rusgh, nan shine sa'id. Dan haka annabi yakan yi kenan haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da Allah jama'a muna gani da kyau, haka manzon Allah yake yi. Wannan hadisin hadisi ne wanda wato Wa'il ɗan Hujr shi ya rawaito shi, yake cewa: قلت لأنظرن إلى صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يصلي. Yace na sa ma kaina sai na ga yadda annabi yake sallah. Fa nazartu ilayhi, na tsaya na kalli annabi yana sallah. Fa qama, annabi ya miƙe, fa kabbara, ya kabbara, wa rafa'a yadayhi hatta hadhata udhnayhi, ya ɗaga hannayensa har sai da suka kai daura da kunnuwansa. Thumma wada'a yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war rusghi was-sa'id. Sai annabi ya ɗau hannunsa na dama ya ɗora ta akan ainihin wannan tafin hannun nasa ko kuma bayan hannun nasa, sai ya zama kuma ya ɗaura har akan wuyan hannu da kuma tsintsiyar hannu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan hadisi da muka karanta, ka karanta shi da tsawonsa, Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Nasa'i, Darimi, Ibn Khuzaima, Ibn Hibbana, Imam Ibn Jarud a cikin Muntaqa, duk sun fitar da wannan hadisi. Haka nan Imam Al-Baihaqi, haka nan Imam Ahmad bin Hanbal, duk sun fitar da shi ta hanyar ainihin wato Za'ida. Qala, yake cewa: حدثنا عاصم بن كليب قال حدثني أبي عن وائل بن حجر أخبره قال فذكره. Sai kwararo hadisin da ainihin wato cikarsa. Haka nan al-Imam Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin, kai wasu ma daga cikin malamai duk sun inganta. Haka nan babban malami Ibn Hajar al-Asqalani ya jingina wannan magana zuwa ga ainihin Ibn Khuzaima a cikin littafinsa Talkhisul Habir. Ina fata mun gane da kyau. Da haka wannan hadisi ba shi da matsala ko kaɗan. Ina fata an gane. To dangane da abin da muka ambata game da ainihin wato ƙabudu ɗin haka da haka, mun gane, ku kalli maganar haka da kuma kai ne, kai damƙa haka. To shi ne sai yake cewa wa kana ahyanan, wata rana ma'aikin Allah ya kasance ya qabidu bil yumna ala al yusra, yana damƙar ta hagu ne da ta dama. Kenan yana ne, yana haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka nuna ɗazu. Jama'a muna fahimta da kyau? To gashi Hadithi da muka karanta a yanzu, al-Imam Nasa'i ya fitar da shi a mujallar nasa na farko a lambar hadisi na 141. Al-Imam Daraqutni ya fitar da shi a lambar hadisi na 107. Haka nan Ibn Mubarak da al-Imam Al-Baihaqi sun fitar da wannan ainihin wato hadisi. Al-Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kabir ya fitar da shi a mujallar nasa na biyu a lambar hadisi na 28. Haka nan al-Imam Bukhari a cikin Juz' Raf'il Yadayn ya fitar da shi a lambar hadisi na 6 daga ainihin Abu Nu'aymin. An gane? Sai ce gaba ɗayansu su kuma daga Musa ɗan Umairu al-Ambari. Al-Imamun Nasa'i ya kawo ƙari da shi da ainihin wato Qaisu ɗan Sulaiman al-Ambari, suka ce haddathana Alqamatu bin Wa'il an abihi qal an abihi, sai ce kuma wa rijaluhu inda Nasa'i rijalu Muslim. Mazajen da suka rawaito wannan hadisin a wurin Nasa'i mazajen Imam Muslim ne. Lakin Alqama lam yasma min abihi, illa dai kawai Alqama bai ji daga baban shi ba, kama qala fi Taqrib, kamar yadda babban malamin musulunci Ibn Hajar ya ambata a cikin Taqrib. Wa qad i'tamada ala qawl Ibn Ma'in, haqiqa ya ainihin wato dogara da maganar Ibn Ma'in, ya ce Alqamatu bin Wa'il an abihi mursal. Alqama dan Wa'il in yayi riwaya daga baban shi, babu shakka akan cewa mursalin hadisi ne. Lakin ni, ya ce sai dai ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani wajadtu tasrihahu bi sama'ihi min abihi fi Sunan an-Nasa'i. Yace na ga ƙarara ya ji daga wurin babansa a cikin Sunan Nasa'i a mujalladinsa na farko, lamban hadisi na 161, bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Wa kadal Bukhari fi raf'i yadayn. Hakan nan ma Imam Bukhari ya tabbatar da ya jiyo daga wurin babansa shi Alqama ɗin nan a cikin littafin Raf'ul Yadaini a lamban hadisi na 6 zuwa na 7. Ina fata an gane da kyau. Kaga kenan matsalar hadisin ya kau, ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin wato riƙar hannunsa a lokacin sallah a wani lokaci. Sannan wa kana yad'uhuma ala sadr, manzon Allah yana ɗaura su ne akan ainihin wato kirjinsa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan su ne tattaunawa da muka so mu gabatar dama dangane da abin da ya shafi waɗannan matsaloli guda biyu na kabarbari ko kuma ɗaga hannaye, sannan kuma sai ina ne za a ɗaura ainihin wato a hannu a lokacin da aka yi sallah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu tarayya a ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki muke roƙo ya yafe mana. Da wanda muke cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.